Sun tasa daga ikon Allah, sirri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance. Yan uba sun taso sun tasa daga ikon Allah, sirri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance.
Allah Allah nake, Allah ya kai mu ranar damben. Allah Allah.
Ni kaina Allah Allah nake, Allah ya kai mu wannan lokacin.
Ni ka san menene? Ai na rantse, na kuma rantse, gayan nan wannan karan dukan da zan masa sai ya ji sha'awar damba ta fita a zuciyarsa, ta fita a ransa.
Dai gaskiya a dai a hankali. Ba wai shishigi nake ma ko wani abu, wannan kawai shawara.
Kai! Ba ka da hankali ne, mai gidan na magana kake magana? Kai?
Bakinka ba ka shiru ne kai?
Dan girman Allah uga a mana tsakani da wannan. Ya zai dube ni ya dube shi ya dinga mun tsaya yanzu sai da zuciyata ta kaɗa.
Ai bakinka ne yake jama. Ka san Allah, ka san Allah, wata rana wallahi sai an muku zobe da shi.
Daidai kenan mai gida.
Haba dawa.
Daidai ke.
Ai sai dai da kebi shine daidai da
Oke, ni ka raina kenan? Ni ka wallahi kashi ɗaya ne.
Zuciya
Tana zuciya ni ma ka gani ko? To a haɗa mu.
Wannan kaga mutum kamar gini ya ai dai kai.
Wai kai me yaron ne maka kashe shafa mai mari.
Kai ka bari kawai, in ana cin ɓaure ba a tauna ɗan cikinsa.
Kaga yarinyar nan da ta wuce.
Na ganta.
Kullum na ganin ta tana wucewa. Ba ta gaisuwa, ba ta kula kowa dai za ta wuce.
Wannan yar girman kan ne za ta gaishe ka? Kai asuwa.
To gaskiya ina son ta.
To ko za ka ɓata wa kanka lokaci. Domin a shawarce kar ma ka gwada, domin da muguwar rawa ga rikin tashi.
Yarinyar nan ni ina son ta kuma sai na neme ta.
Ni kuma kaga ba zan hana ka ba, amma kuma ina mai tabbatar maka da sai ka ji kunya. Don wallahi ba za ta saurare ka ba.
A'a.
Domin kuwa yawwa ga ta nan ma.
To bari ka gani, ni kuma sai na tsaye ta.
Ba a ƙwace yaro.
Dan ji mana. An tsaya mana. Assalamu alaikum yan mata. Kin gani ko ina so ki dan ban minti 2 a cikin mintunan ki, ina so in miki wani magana. Ha ba dan Allah. Ta magana kuma ki share ni kin abin nan.
To yanzu ya kace, ka yarda da magana da na faɗa ma? Ka tabbatar da cewa da ka shiga betin da ni sai na ci kuɗinka? Wannan yar girman ka? To ina mai tabbatar maka da cewa ko yanzu wallahi kwarjinin tsayi da kamata ne, amma da sai ta dalla maka mari.
Ha ba mari. Alhaji.
Oke, kana tantama kenan.
Ba dai fuska na ba. Amma tsaya tukun na kai ka. Yar wajen gida ne.
A nan baya take. Yar gidan Malam Haladu mai wanki da guga ne, duk wannan girman kai da kafafan nata.
Malam Haladu wannan na bayan
Shi dai da ka sani na bayan layi. Har gidansu za mu je sai in kai ka har gidansu nuna maka ƙofar gidansu. Saboda gidansu ba wani ɓoye ba ne, duk layin baya gidansu rashin kyau, duk wannan girman kan nata na yaku bayi ne gidan nasu. Amma an ka ganta ko ɗar gwamna bata kai ta takama da jiji da Ni ko na san gidan.
Ka san gidan? Ka san gidan? To ni yanzu haka ma za ka raka ni gidan.
Raka ka.
Eh, tashi mu je. Yanzu ma haka sai na bi ta.
Ni fa ka san
Kawai ka nuna mun gidan.
zan nuna ma, amma ina so ka mun alƙawari. In ta mare ka za ka faɗa min, domin na tabbatar ta tsayarwar farko da ka mata wallahi tsayi ka mata, ko kuma ce ka mata kwarjini ne, amma da sai ta dalla mamari.
Kai. Kai ba dai fuskan nan ba.
Okay, bismillah mu je mu.
Wai me ma sunanta?
Sunanta. Yawwa, Zulaihat. Amma Zuliya ke kiranta da shi.
Allah ku je gidan nan ko ku ce wai ana kiran Zulaihat.
Amma ka san me?
Ina jin ka.
Ka san Hausawa sun ce faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi. Saboda haka yanzu ni zan koma daga can gefen. Zan tsaya zan saka idanu na ga abin da yake faruwa.
Ka saka kai ma.
Saboda na ji daɗin yin dariya.
Je ka ka sa kai.
Wai malam lafiya?
Lafiya ta kawo ka tunda kika ga har na taso daga inda nake na biyo ki. Kin san me nake so da ke? Ki dan ban wasu mintuka a cikin mintunan ki saboda tunda kika ga na taso na biyo ki, maganan da nake son yi da ke tana da muhimmanci.
Lokaci kuma a cikin lokutan da nake da shi? To gaskiya baka da wannan dama. Ka yi haƙuri. To ko komawa zan yi ne? Gaskiya fa gayan ya haɗu amma. To amma bayan da zan yi tunda na riga na kore su da bakin hali. Ko da shike dama ni mace ce bai jan aji, ya kamata dama na yi haka. To amma dai zan duba an gani ko da zan iya bashi kaso 1 a cikin 100. Zan dai duba an gani. Kai, amma dai gaskiya ko da zan bashi ɗayan ma sai ya sha wahala wallahi. Ba damuwa.
Zo mu tafi. Ka zo mu je mana.
Ka tafi mana, ina zuwa. Kana ji na baba?
Na jin ka.
Maganan damban nan. Gobe ne in Allah ya kai mu.
Lokacin yayi ne?
Lokaci yayi.
Gobe?
Insha Allah.
Ai ya bakin mugu. Kar ka raka masa.
Baba ka ƙi ka bani dama ne. Sono ina mafarki ina buge yaya.
Kai ga
Shi ɗaya ne da ni ba.
Shi da ni zaka ci zaka bige. Ka shi ɗaya daɗin karewa kenan kuma mutane shi. Kana ji na baba?
Ina jin ka.
Ina zaton za su haɗa ni da mutumin nan da na gaya maka yana yawan bibiya ta ɗin nan.
Kai ayya bakin mugu, ayya bakin mugu.
Kana ji baba?
Eh.
Wallahi dukan da zan masa bare ƙara sha'awan damba da wani ba ma ballantana ni baba.
Kai ayya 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 mugu, kai bakin mugu. Ayya bakin mugu. Cimal ƙato kulki ko gora ko kuma dan tsihu. Kai.
Ayya ba.
Kai. Kai. Tsama kai ba. Kai. Injini ya hau ba a kusa da ni. Allah ya bada nasara.
Amin baba.
Allah ya bada nasara.
Baba. Ayya mana baba, Allah dai ya kai mu gobe. Zaka ji labarin abin da zan aikata.
In mugu lokaci yayi da zaka nuna masa akwai bambanci tsakanin giwa da sauran namun daji.
Gaskiya ne baba.
Yanzu ne buƙatar ka za ta cimma ruwa.
Allah ya amsa baba.
Yawa.
Sorry mai gida. Haka take. Yau kai ne gobe ba kai ba. Bacin rana ne, wata rana kai ma za ka bi.
Wallahi in ka ƙara taɓa min ciwon Allah. Kai kuma sai ka yi munafurci. Taɓa ciwon ma. Kai!
Sannu oga, ya jikin? Ai ni ban so aka dawo da kai gidan nan a raye ba wallahi. Na so daga can ko a kawo gawanka ko kuma a kai ka makabarta. Kai za ka ja da Habibu, to bari in gaya maka waye Habibu. To bari in gaya maka waye Habibu. Shi ne wanda yake sa hannunsa a kabari ya kwana domin biyan buƙatarsa. Amma kai kullum kana nan gidan da mata, ka ce kuma za ka je ka ja da shi. Wallahi ƙarya kake yi.
Ke dakata, wani irin rashin mutunci ne wannan? Mutum ya haɗu da tsautsayi kin zo kina mai ihu? Zan gaggaura miki mari wallahi. Zan gaggaura miki mari yanzu nan wallahi.
Kai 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 kai.
Ku bari, ku bari, ku barta. Ku barta, ku barta. Ku barta, ku bari. Ku barta.
A da ka bar su ai, akwai wanda ya isa ya taɓa ni a gidan nan ne?
Musa.
Na yi sa'a, to akwai mai iya taɓa ni a gidan nan har shi bai isa ya taɓa ni ba, bari ka jin gaya.
Sannu mai gida. Sannu mai gida. Sannu.
Salamu alaikum.
Kai, ka da ke shi a nan ka biyo shi nan ne ka dake shi?
A'a, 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 a'a. Ku bari, ku bari, ku bari. Ku bari, ku bari.
Eh?
A'a, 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 a'a. Ku bari.
In mace irinka da mata ya kamata ka tsaya kai faɗa.
Ku bari. Lafiya?
Lafiyan kenan ta sa mu zo gurinka.
Malam, mu ba ma buƙatar ka a gidan nan, da Allah ka fita kawai ka ce.
Ka banni gama da wannan oga, ka banni.
Ku bari, ku bari, ku bari, ku bari. Ku bari da Allah, ku bari, ku bari. To.
Da Allah ji ka.
Ina so mu yi magana mai muhimmanci da kai.
Ku ba mu waje. Ku ba mu waje, ku ba mu waje.
Ya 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 ya.
Ku bari, ku bari, ku bari. Ku bari. To, ku je, ku je, ku ba mu waje, ku ba mu waje.
Ba damuwa.
Ba matsala.
Yan uba sun taso sun tasa kaga ikon Allah. Sharri ne ko alkhairi a gidan ya za ta kasance.
Na wannan zaki. Kusan me yasa na kira ku ne? Kun ga dai oga halin da yake ciki. Kuma can dama ba ƙarfi ne da shi. Ko ba haka ba sai kuri sai fariya ba abin da yake tsinan nan. Saboda haka mu je mu tsaya a bakin wurin nan. Don wannan da ya shiga ba mu san me zai mai ba. Kar ya je ya lallasa oga mu zo kuma ko ba haka ba.
Ok. A nan ɗin ma sai kun tsaya kun yi munafunci. Kun san dai oga baya son munafunci. To tun da abin da kuka zaɓa kenan sai ku koma ciki ku shiga. Ni kan na tafi.
Waye ba? Ni ma ba zan koma ba. Mu je kawai. Na.
Ina sauraron ka, me ke tafe da kai?
Wato ina so maka tambayoyi ne guda huɗu masu muhimmanci.
To, Allah ya sa na san su kuma ina da amsoshinsu.
Kana da amsoshinsu. Sai dai abin da nake buƙata da kai, ina so ka gaya min gaskiyan tambayoyin da zan maka.
To, ina jin ka.
Tambaya ta ta farko shine, ina ganin kamar kana yawan bibiya ta, to amma ba zargin ka nake ba. Me yasa? Tambaya ta ta biyu, ina ganin kamar ka kama ƙanwata Aziza. Me ta yi maka? Tambaya ta ta uku, kamar da abin da kake buƙata a gurina, menene?
Tambaya ta huɗu fa, ya baka yi ta ba?
Ka bani amsan tambayoyin da na maka tukunna kafin ka tambaye ni wancan.
A'a, ai saboda duk ukun nan da kai, wannan guda ɗayan duk ta fi su muhimmanci.
Haka ne, Amma ya kake magana kamar ka sa abin da yake cikin zuciyata?
Mu abu guda ne da ni da kai. Don haka mu gafarci juna shi ne ya fi.
Kana nufin mu abu guda kenan? Tambaya ta ta huɗu, kana nufin mu ‘yan uwan juna ne?